To za mu lallaba cikin ita haraza ta Imamu Ali alaihi salatu wassalam, mu ji batun sha'anin tunawa da yawmul Ghadir Khum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصل على محمد وآل محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To insha Allah ƙarƙashin umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana batun uhuyu amrana rahimallahu man ahya amrana, makarantar Imamu Baqir alaihi salatu wassalam ta kasance tana raya irin waɗannan al'amari na gidan manzon Allah. Abun bakin ciki in ya zo, in an iya daidai lokacin an gam daga mun iya ga fahimta, da wani lokacin sai wata munasabar ta wuce sai mutum ai bai munasaba kaza ba, wani lokacin kaza an ayi ta, wani lokacin kuma sai a batta shikenan tunda wani abun zai iya shigowa. To sai zaman tana cewa wannan makaranta ta Imam Baqir Ulum alaihi salatu wassalam ta kasance muna raya munasabat. To sam da yawa bari in magana da su Malam Badaru, in muka yi program a nan na raya wata munasaba sai su rubuta su ce ko Uzairu Badamasi ya raya munasabar kaza a Kano. An lura? A Kano fa kaje. To a makarantar Imam Baqir ne muke, kuma makaranta ce take yi. An lura? Wannan kuma kowane ɓangare har gida gida nan gaba Malam Tura haka ya ce mana ko maulidi aka yi halka halka, ya ce nan gaba za a yi majalisi majalisi, ya ce nan gaba maulidin annabi sai ya zama maulidin annabi gida gida. To kaga dan an yi a makaranta an dai mutum ba gidaje ba ne, ai ba zai ce kuma ga wani dalili ba. To amma ba za a taimake shi wajen rubutun da zai rasa ganiya sai ya ɗauka kawai a Kano ne ake, a makarantar Imam Baqir ce. Kuma wannan makaranta ba da Kano take magana kaɗai ba. Yawwa, akwai gurare daban-daban har da wajen ƙasar nan shukuran labahara suna bibiya don su gano abin da ya kamata su yi mana gyara, kuma suna turo mana gyara. Duk inda muka yi ba daidai ba suna turo mana, kuma alhamdulillahi muna gyarawa. Ka gani ko inda kuma basiran mu ta ƙure sam da yawa ai zaka ji muna jefa tambaya mu ce kaza da kaza mu san hukuncin sa ba a mazhabin Ahlul Bait. Jama'a a miƙa mana tambaya wajen muraja'ai, musamman da ya ofishin su sai riƙa. To wani iya dan tabo abin ya ce ai aka maka ai Allah gafarta malam kaza da goce kaza ne, ya ce alhamdulillah mun gode. To makarantar kenan ai neman ilimi muke ba koyar da ilimi muke ba. Nan ilimin wasu ne muke ɗauka sai mu ce sun ce kaza sun ce kaza. Duk nan ba inda muke cewa kulna wa qultu, a gani ko ra'aitu, a gani ko. To shine. To saboda haka a ƙarƙashin wannan makarantar Imam Baqir muna raya wannan munasaba duk wanda Allah ta'ala ya sa muka yi muwafaka mun iya tunawa lokacin da ta shigo. To yau za mu raya abin da ya shafi Idil Gadir. To da yake shi Idil Gadir yana da abubuwa ɓangarori daban-daban daban-daban daban. Bara mun ɗauki wasu ɓangare da muka yi magana a kai na daban. To bana ma za mu zaɓi wani ɓangare da za mu yi magana a kai, ko ba komai ya zama mana darasi, ya zama darasi gare mu da al'ummanmu. Shin shi alin nan haka kawai manzon Allah ya bushi iska ya ce shi ne magajinsa a bayansa, haka kawai manzon Allah ya ga dama ya ce Ali ne magajinsa? Na san ko a filin ita Gadir Kum ɗin a bakin tafki Gadir, abin nan tafki na Khum, bugire ne Khum ɗin, kama a ce dutsen Dala, dutsen Goron Dutse, dutsen Zuba. To shi ma Gadir dam ɗin Challawa, dam ɗin Ɗanbatta, dam ɗin kaza, ko ai ana gawa ga na wannan garin mai cin mutanen nan, me ma sunan garin? Bagwai. Yawwa, to Bagwai kaman Gadir, a gani dam ɗin Gadir. To Gadir Khum, tafkin Khum, a nan ne aka tsaya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi batu. To a wajen ai wani ya zo ya ce wannan da ya gare ka ne ko daga Allah? Manzo Allah ya rantsuwa ce daga Allah ne ba da ya gare ni ba. Shin wannan mutumin da gaske yake bai taba jin annabi ya yi magana akan Ali ba sai a ranar, ko izgili ne da cin fuska? Kaga izgili ne ya kawo shi da cin fuska, duba da irin matakin da Allah ya ɗauka a kansa. Da manzo Allah ya masa rantsuwa ce daga Allah ne ba daga ni ba, sai ce to shikenan kai Allah tun da kai ne, in dai wannan shine alhaq da kake faɗa haƙa haƙa, in dai bin Ali ne haƙa ba za a bu ba, kai mana duk abin da za ka yi mana, in ma shine haƙa din mu ba za mu ba, Kai mana ruwa na duwatsu daga sararin samaniya in dai bin alin nan kamar mubahala ce yayi. Cewa in dai bin Ali shine daidai kamar yadda wai Muhammad ya ce kai ne gaji abi. To in gaske ne shi ya yarda a kashe shi. Ko baka lura ba, ai ko an ce bai karasa wajen raƙumin sa a wata ruwa, wata ruwa kuma ya je ya hau, Allah ya je masa dutse daga jahannama ya sauka koko kansa ya raba shi biyu, ya raba raƙumin biyu, aka yi pieces ɗinsa. Wasu kuma sun ce kafin ma ya ƙarasa kan raƙumin ne. To ka ko nan ya isa. To balantana wannan abubuwan da za mu karanta zai nuna cewa na mutumin cin fuska ce kawai ga Annabi Muhammad, ba wai bai san cewa an daɗe ana faɗa ba ne ba. Ya zo ne ya koya wa wasu ai tawaye ai horo a wajen a ce mu ba za mu wani abu ba. Sai aka yi sa'a ya ƙare a kansa shi kaɗai. Ya kawo rudin rudin ya ƙare a kansa shi kaɗai. Ka san akwai ɗan rudu. Sai an gama abu tsaf sai su miƙe su ce zu zai yadda da kaza ba. Ka lura? In ji Bahaushe ce yan kaza uba. Ko? To shi kenan. To nan gun za mu kawo batu inda mawdu'in mu shine Aliyu Sayyidul Arabi kuma wa Sayyidus Sahabati. Ali shugaban Larabawa ne kuma shine shugaban a sahabbai. Wa sayyidul muslimin, Ali ne shugaban musulmi. Sai wa sayyidul muttaqin, Ali shine shugaban duk wani mai wanda Allah zai ce yi kai, ka bari ka a bari. A gani ko in muka ce Allah ya ce annabi ya ce, ka san kila wani ya ce ha annabi, to ha annabin ne ka sako ya ce Allah ya ce ai shi kuma Ali shine shugaban masu aikata abin da annabi ya zo da shi ne imamul muttaqina. Ka san akwai ɗan rigima. Wa sayyidun fid daraini, kuma Ali shine shugaba duniya da lahira, shine daraini. An lura ba akwai makaranta da ke yin sa'adatin daraini ba? Yawwa, tana koyar da sa'ada ta nan duniya da lahira. To za mu ɗauki batun Imam Ali alaihi salatu shine shugaban Laraba, shugaban sahabbai, sai mu magana a kai. Sayyidul muslimin wa sayyidul muttaqin, kuma in ta kama mun je wajen to in kuma mu ƙara saba dai a mana afuwa dan lokacin za mu yi amfani da ɗan kiɗi. Ya ce mana rawal hakimu bi isnadihi, hakimin Naisaburi ya yi rawaya da irin isnadin sa an wane an wane. Shi wannan mai littafi bai kawo isnadi. Yawwa, yana yanke isnadi sai ya kawo daga ina magana ta fito. An ɗin nan je ka duba a sauran littattafai. Shine ce mana an Aisha, ya jona da Aisha annaha qala, ita ta ce inna nabiyya sallallahu alaihi haqiqa annabi Muhammad tsira da aminci Allah tabbata a gare shi a qala wata rana ya ce ana sayyidu walad adam, ni ne shugaban ƴaƴan Adam, ma'ana ni ne shugaban bani Adam, wa Aliyu sayyidul arab, Ali kuma shine shugaban Larabawa. Ka gani ko? Kamar yadda yake cewa da sayyida Khadijatu Kubra sayyidatu nisa'i quraishi wa banataha sayyidatu nisa'il alamina. Yani Allahumma salli ala Muhammad alim. Sayyida Khadija shugabar matan Larabawa, yatta kuma shugabar dukkanin matan alam. Ka gani ko? Ya kawo Maryam da Asiya da sayyida gare ce su ne shugabannin matan lokacin su na zamanin su. Ka gani ko? Sayyida Zahara ita kuma tafi su yawan alam. Su iya alam ɗinsu ne, kamar yadda manzon Allah Annabi Isa shugaban mutanen lokacin su ne, Annabi Musa shugaban, amma manzon Allah ya zai hada kafatul lil alamin ɗin nan bashiran wa nadira, shine shugaban duk. To yasa amma malaka da ɓangaren mata ita ce shugaban duk, babar ta shugaban matan Larabawa. To nan ma shine abin da annabi yake nufi, Ali shugaban Larabawa ne ka cukabin su, duk wani balarabe yana kasan Ali. A gani ko? Duk wani balarabe yana kasan Ali. Daga cikin wannan balaraban ku har da wannan na gaban mu, kitabun arabiyyin mubini, shi ma ƙarƙashin Ali yake, Ali yake bi. Wani ya ce Qur'ani, ya ce Qur'anin. A gani ko? Ali yake bi. Ali ya ce kafa kai sako. Lura? Ba sako nake ba, sako ne nake aika. To shine, to sai ke jima Ali shine sayyidul arab. To shikenan bari mu wuce. Warawa an ibn Abbas kala, Ibn Abbas ya ce nazaran nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila Ali. Wata rana manzon Allah ya duba Ali. Faqala sai ya ce ya Ali, ya Ali, anta sayyidun fid dunya, kai ne shugaba a nan duniya, kuma sayyidin fil akhirah, shugaba kake a lahira. Habibuka habibi, masoyinka masoyina ne. Wa habibi habibullah, masoyina masoyin Allah ne. Wa aduwuka aduwi, makiyinka makiyina ne. Wa aduwi aduwullah, makiyina makiyin Allah ne. Wal wailu liman abagazaka ba'di. Shiga uku, asara, tabewa, balbalcewa ta tabbata ga wanda ya ƙika bayana. Hasara da tabewa da lalacewa ta tabbata ga wanda ya ƙika a bayana. Wannan annabi ne yake gaya wa Imam Ali alayhi salatu wasallam. Ina masoya Ali?
Albishirin kuma kuma sai manzon Allah ne, masa ya Allah. Maƙiya Ali ba su ana, amma ƙila wani zai ji. To duk wanda ya san yana ƙin Ali, manzon Allah ya ce ka shiga uku ka lalace. Ka shiga uku ka lalace kai maƙiyin Ali. Ke maƙiya Ali, kin shiga uku kin lalace, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Warawa Zahabi bi isnadihi, shi ma Zahabi ya ga wannan sarwa shi ma da nasa isnadi, shi ma wani tafi yanke isnadi yake saboda kai ma sanadin daɗiya a makaranta. An Aisha, shi ma daga Aisha kala tace aqbala Ali yawman, wata rana Ali ya fuskanto, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Ali yana tun karowa ɗin nan sai take Annabi Muhammad ya ce hadha sayyidul muslimina, wannan shine shugaban musulmi. Fa qultu, Aisha sai ta ce alasta sayyidul muslimi, ba kai ne shugaban musulmi ba? Kun lura da wannan magana? Wannan shine shugaban musulmi. Sai Aisha ta ce da manzon Allah, ba kai ne shugaban musulmi ba? Kuma bi wannan saƙon ya je shikenan. Eh ne ya Rasulullah, ya manzon Allah. Qala, manzon Allah sai ce ana khataman nabiyina, ni cika na makin annabawa ne. An lura a abin nan khataman nabiyina kuma rasulu rabbil alamin, sannan ni dan aike ne na ubangijin talikai. Shi kuma Ali shine shugaban musulmi. Warawa bi isnadihi, da irin isnadin nasa shi Zahabi ya rawaito shi mai kuma cewa anil Hasan, daga Hasan bin Ali, Hasan dan Ali, yanzu an zo gida, alaihi salam ko alaihi salam, aminci Allah ya tabbata gare su. Kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama ud'u li sayyidil arab. Wata rana manzon Allah ya ce ku kira mun shugaban Laraba. Shugaban Laraba bayan gai gaban taron jama'a ce a kira mun shugaban Larabawa. Ya'ani aliyan, manzon Allah ya ce ani Ali, ina nufin Ali, ku kiran Ali. Fa qalar Aisha, sai Aisha ta ce alasta sayyidul arabi, ba kai ne shugaban Larabawa ba? Na biyu, ku kira mun shugaban Larabawa. Aisha ta kuma ce ba kai ne shugaban Larabawa ba dama? An lura? To bari mu ji amsar da manzo Allah ya ce. Fa qala, sai ce ana sayyidu walad adam, ni shugaban yan adam ne gaba ɗaya, wa Ali sayyidul arabi, Ali shine shugaban Larabawa. Fa da u Ali, ya ce ku kira mun Ali. Muhammad wa ali Muhammad. To shikenan, ja'a arsala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin da ya shafi ilal ansari. Manzon Allah wata rana ta zo cewa manzon Allah ya tura wa ilal ansari zuwa mutanen Madina. Fa atuhu fa qala lahum, suka zo masa sai ya ce da su ya ma'ashar ansar, ya ku taron mutanen Madina, ala adullukum ala ma in tamassaktum bihi lan tadullu ba'di. Ya mutanen Madina, bana gwada muku abin da kuka yi riko da shi ba za ku taba sauka shoulder ba a bayana, ba za ku taba baganniyar banza ba, ba za ku taba shirme ba, ba za ku taba yi ba ku ɗauki abin da ya shafi tuta ba. Sai suka ce manzo Allah ya ga musu, qalu, suka ce bala ya Rasulullah, a gaya mana ya manzo Allah. Qala hadha Ali, ya ce kun ga wannan Ali, fa ahibbuhu, ku so shi, bi hubbi, saboda ƙaunar da kuke mu, ku so Ali sona. Kuna ji? Ku so Ali bi hubbi, ba mutum yakan busa iska ba ce mara shi, ni ne na mara, ko a ce kashe shi, sai ce kisan sa ne, ba ce kisa na ne ba. An lura? To shi ne ce ku so Ali sona. An lura? Kai wannan magana fa babba ce. Ka san wani zai ɗauka dan sona da wuye ku so Ali. A'a, ku so Ali sona. An lura? Kuma ya kuma ce masa fa ahibbuhu bi hubbi wa akrimuhu bi karamati, ku girmama shi da karamtawa ta, ku karrama shi da karamta irin yanda kuka ina karrama ku karrama min shi a madadina. La ilaha illallah. Fa inna Jibrila amarani, mala'ika Jibril ya umarce ni billazi qultu lakum min Allah azza wa jalla. Ki mala'ika Jibril ne ya umarce ni da wannan abin da nake gaya muku daga Allah mai girma da buwaya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi Allah mun gode ma. Salli ala Muhammad wa ala. Sai ya ce warawal khatibu bi isnadihi, akwai wani malami shi ma al khatibu, ana cewa Khatibu Baghdadi, ya rawaito da irin nasa isnadi an Salamata bini Kuhailin ko Kahil, qala, ya ce marra Ali ibn Abi Talib alaihi salam ko alaihi salam ala nabi. Wata rana Ali dan Abi Talib ya zo ya wuce kusa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa indahu Aisha, Aisha tana wajen.
Faqala laha, sai ya ce da ita, idza sarraki an tanzuri ila sayyidil arabi fanzuri ila aliyin. Idan zaki ji daɗi in kika ga shugaban Larabawa, to ga Ali nan, kalle shi. Zaki ji daɗi aka ce ga wannan shine shugaban Larabawa, to ga Ali nan, kallace, shine shugaban Larabawa. Ya ƙara cewa da Aisha wata rana. Allah mun gode maka. To shikenan, me tace? Ila Ali bin Abi Talib alaihi salam. Fa qala, sai tace, ya nabi Allah, ya annabin Allah, alasta sayyidul arab, ba kai ne na man shugaban Larabawa ba? Fa qala, ana imamul muslimina, ni shugaban musulmai ne, wa sayyidul muttaqina, ni shugaban masu bin Allah ne, mabiya Allah. Idza sarraki an tanzuri ila sayyidil arab fanzuri ila Ali bin Abi. In kina so ki ga shugaban Laraba, ga Ali nan, kallata shi, shine shugaban Laraba a matsayin sa ne.
Muhammad wa ali Muhammad.
Allah mun gode ma. Warawa ibn al-Mughazali, dan Maghazali ya kawo da irin nasa isnadin an Aisha, shi ma daga ita din ne, kala tace, aqbala Ali bin Abi Talib fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man sannahu an yanzura ila sayyid shabab al-arabi. Nan kuma wata rana manzon Imam Ali ya zo zai wuce, sai manzon Allah ya ce, jama'a, duk wanda yake so ya ga shugaban yan gayin matasan Larabawa, wanka iya wanka na matasan Larabawa, fal yanzur ila Ali, ya duba Ali. Fa qultu, Aisha tace, sai na ce, ya Rasulullahi, manzon Allah, alasta sayyidi shabab al-arabi? Yanzu baka fi wani matashi iya kwalliya ba dama, baka bi da matasan Laraba dama gani shugaban su ba? Kala, manzon Allah ya ce, ana sayyidu walada Adam, ni shugaban 'ya'yan Adam ne, wa Ali sayyidu shababul arabi, Ali shine shugaban matasan Larabawa. Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad.
Ina matasan harka? Kun ga ba a banza ba bisa haɗari malam zai ke ba ku al'amarin Imam Ali ba, saboda daman shi ai shugaba. An lura? To tashin tashina muke saboda matasa su ƙara sanin kansu. An lura? To shi ne. Warawa alkanji, to kaji kanji shi ma ya kawo nasa bi iznadihi an Abdullahi bin As'ad, daga Abdullahi dan As'adi bin Zurara dan Zurara, kala ya ce, kala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lamma usra bi ila sama'i intaha bi ila qasarin. Yace lokacin da aka yi Isra'i da ni zuwa sama, da aka yi Isra'i da ni, an yi Isra'i zuwa daga subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa, daga can kuma aka yi mi'raji. To abin da ya sa manzo Allah ya ce lamma usra bi ila sama, lokacin da aka yi Isra'i ni, to in manzo Allah ya faɗi Isra'i ya ce ila sama, ma'ana Isra'in ya shafe mi'raji, ma'ana ya san kawai duk za a fahimci me ake nufi. Amma ma'anar Isra'i daban, ka san ilimin zai ɗauka ai wannan hadisi ma in ma haka ne makalmar bata zo daidai ba. In manzon Allah ne da gaske faɗi cewa zai lamma urjabi, an lura? To shikenan, annabin ne ya faɗa lamma usrabi, sanda aka yi Isra'i da ni ila sama zuwa sama, ya ce intahabi, an tiƙe da ni zuwa ila ƙasarin wata fada min lu'lu'un firashuha, shimfiɗar ta lu'lu'i ce, min zahabin ya talala, shimfiɗin da ita abin nan fada da lu'lu'i aka gina ta, shine bulo da aka yi ginin ta, min zahabin firashuhu kuma min zahabin ya talala, shimfiɗarsa kuma ta zinariya tana ta walwali wannan fada, shimfiɗar fada aka zo da ni nan. Fa uhiya ilayya wa umirani, aka yi min wahayi, aka bani umarni fi Ali, akan Ali, bi talasin, aka yi min umarni dangane da abi in yi wani da wasu abu guda uku a wannan fadar. Ita wannan fadar manzo Allah ya je ya ɗauki darasi ne akan Ali. Aka ga min abu uku akan Ali a wannan fadar, sai na batta. Ajin abin da za a karanta kenan a ciki, aji ne aka yi shi na bulo na lu'ulu'i, shimfiɗa ajin da zinariya aka yi, yana ta walwali kamar tabarmar nan ta mace ta zinariya ce. Kaga da wani in an tashi ai ya ce bari dan gutsura. To shine sai ya ce aka umarce ni akan Ali da abubuwa guda uku, abubuwa a ɗabi'u uku, bi thalathi khisalin. Menene abin da ya shafi ɗabi'u uku? Yace bi annahu sayyidul muslimina, cewa shine shugaban musulmai, wa imamul muttaqina, shine imamul muttaqina, wa qa'id guril muhajjalina, kuma shine a jagora na ma'abuta a sofa ne. Gurul muhajjalina ana gaya mana, ana mana misali da doki mai fararen ƙawahu in baki ne, in kuma fari ne mai baki, amma an fi samun ma dai baki mai fararen ƙawa mai farin goshi, bindin sau lokaci ita ma ta zama fari.
Amma dai ƙafafun guda huɗu ana to shi ake kira da doki mai sofa ne. To shi kuma alamun jagoran masu wannan sofa ne din shine masajid ɗinmu guda bakwai. Wa anal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ada. Goshi, tafukan hannu da guwaya guda biyu da atrafal asabi'i. To wannan gurin gobe kiyama mun to shi ne yake gwada mu. Za mu rinka tafiya yana haske. Ga kuma sana a ƙirji inda bigiran zuciya take, hasken da yafi kowanne haske shi kuma wilayatu amirul mu'minin alayhi salam tana walwali. Yasa anuruhu baina aydihim. Ka gani ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To shine abin da ya shafi yake cewa da Imam Ali shugaban ghurrul muhajjalin. Tun wani mai alamun sallah Ali ne jagoransa. Warawa Abu Nu'aym, Abu Nu'aym ya kawo bi isnadi an Sha'bi daga Sha'bi qala qala Aliyu alaihi salam. Nan kuma Ali ne da kansa ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad ya ce mini marhaban bi sayyidil muslimin wa imamul muttaqina, faqabbala li Ali. Na je wajen manzo Allah sai ya ce mini marhaban bi abin da ya shafi imamul muttaqina, sayyidul muslimin wa imamul muttaqina, faqabbala li Ali. Sai manzo Allah ya sumbanci Imam Ali alaihi salam. Irin abin nan da za ka ga malamai mafi yawa a duniya shi'a an sun yi bako za a taso a rungumi jini a sumbanci fuska ko wuya ko shine wasu ƴan ƙazafi. Sai kai an ce ai duk malaman ƴan shi'a neman maza suke, ka duba da su wani kyakkyawan saurayi ya zo su tashi su rungume su yi talata. To sunnan annabi Muhammad haka yake a Ali. Ya lura in ka soki wannan sunnar ba ka soka. A gani ko? To manzo Allah sai ya miƙe ya sumbanci Ali da goshi da wuya. An lura? Fa ayyu shay'in kana a min shukurika qala, ya ce hamidtallah, na gode ya Allah ta'ala madaukakin sarki alama atani wa sa'altuhu ash-shukr. Ya na gode ya Allah da baiwar da ya mun, inji Ali, wa sa'altuhu ash-shukr alama aulani, kuma ina roƙon sa ya dafa mini in yi masa godiya kan irin fificin da ya min da kuma cancantarwar da ya min cewa in ban da ni. A gani ko? Yace ni ne aula bi kulli mu'minin ba'da rasulillahi. To wannan abun Allah ya bani damar da zan masa godiya akai, inji Imam Ali alayhi salatu wassalam. Wa an yazidani mimma a'tani, dan ci gaba da roƙonsa ya ƙara min akan wannan abin da ya yi min daɗi. An lura? To sai ko aka yi masa daɗi. A bayansa an samu guda 11 daga Imamu Hassan da Imamu Husaini. Imamu Hassan, Imamu Husaini 10 in 1 aka samu 11. Duk ƙari ne yadda Ali yake a zamanin su, kowa haka yake irin Imamu Ali alaihi salatu wassalam. To shine sai yake cewa warawar hafizu abin nan Ahmadu bin Murdawaihi. Akwai wani Hafiz malamin hadisi ne, an ce wanda ya haddace hadisi 1000 ba tangarɗa shi ake cewa hafizi. In ya haddace hadisi 1000 da isnadinsa da waye ake kira da hafizu. To ana kiransa da wannan suna Ibn Murdawaihi, Ibn Murdawaihi, kamar a ce Alaramma Muktar ko a ce Alaramma Baban Gida. An lura? Ai mutum ba muna da sunan maganar da ba, ga Alaramma Malam Awwal Awaisu. Yawwa, to kamar misali haka. To shine in ka ce hafizu sai aka ce Ibn Murdawaihi. Hafizu Ibn Murdawaihi bi idnadihi ila nasa iznadi an ana daga Anas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya Anas, ya ce askibli wudu, samu mun abun mai abin da zan jaddada alwalata, wa ma fatawadda, da ruwa in yi alwala. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam fatawadda sallallahu alaihi wasallam, Allah sai yayi abin da ya shafi alwala. Wa salla sun man sarrafa yayi sallah sai ya waiwayo fa qala, sai ce ya Anas, ya Anas, awwal man yadkhulu alayya yawm al-qiyamati amirul mu'minin wa sayyidul muslimin wa khatamul wasiyin wa imamul ghurril muhajjalila. Yace ya Anas, wanda zai fara zuwa wajena, wanda zai shigo min yau shine shugaban mu'mini, shine shugaban musulmi, shine cikamakin wasiyai, shine imamul gurrul muhajjalina. Faja'a Ali alayhi salam. Muhammad sallallahu Muhammad
وآل محمد.
Ba ni ruwan alwala ya bashi alwala ya sallah ya raka biyu, sai ya sallama ya ce Anas, duk wanda kaga ya zo yanzu, sai ya faɗa masa sunan, sai ya ce shine amirul mu'minin, shine shugaban musulmi, shine cikamakin wasiyai, shine kuma qa'id gurin muhajjirin gobe kiyama. Yana faɗin haka kawai fuji'atan faja'a Ali alaihi salatu wasalam hatta daraba baba, sai ga Imam Ali ya zo ya kwankwasa ƙofa. Faja'a abin nan faqala man hadha ya Anas? Manzo Allah ce je ka gani waye mai buga ƙofar nan. Ai kaga da ana ma ya ce ina jin ma shine yanzu wanda ka faɗa. To ana da ya ruga Ya je sai ya je Ali ne ya zo yake kwankwasa ƙofa. Faja'a Ali ya ce man hadha? Ana ya ce fa qultu, ya ce qultu, sai nace hadha Ali, ya ce yana Ali ne. Qala iftaha lahu, buɗe masa. Fada kala, sai Imam Ali ana ne buɗe, sai Ali ya shigo. Warawa bi isnadihi, da isnadin dai irin na wancan, ya ce daga Abdullahi kala, ya ce da kala Aliyu ala Rasulillah, ta manzon Allah ya shigo wajen manzon Allah, ila da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka, wa indahu Aisha, Aisha tana wajen. Fajalasa baina Rasulillahi alaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa baina Aisha. Sai Imam Ali ya zauna tsakanin, kamar a ce ga Imam manzon Allah zauna ga Aisha, da manzon da Imam Ali ya zo sai ya zauna tsakanin manzon Allah da Aisha, ya zama ya raba tsakaninsu. Kenan bari mu ji me ya faru. Yawwa, fajalasa abin da ya jabi Aliyun salamullah alaihi. Yawwa, tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa baina Aisha. Faqalat, sai ta ce Aisha, faqala Aisha, ma kana laka, me ya same ka? Eh, ma kana laka majalisin gaira fakhri, ka rasa gurin zama sai kan cinya ta kaje fa. Allah kai Ali ne zai hau mata cinya. Allah ya sauka. Kawai ya zama a'a, wai ai irin aiwa annabi ga abin da ya faru, sai ka rasa inda za ka zauna sai kan cinya ta. An lura? To bari mu ji mai manzo Allah ya ce mata da ta faɗa haka. Yace fa daraba Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama ala zahriha. Manzo Allah ya taba da jike, ya daki bayan da jike, ya ce mata la tu'dhini fi akhi, kake cuce ni a wajen dan uwana, kake mana sharri. An lura? Kake cuce ni ta fuskacin dan uwana. Fa innahu amirul mu'minina, shine sarkin mu'minai, shine sarkin mu'minai, wa sayyidul muslimin, shine shugaban musulmai, wa qa'idu gurul muhajirina yawmul qiyama, ya qa'udu ala sirati yadkhulu awliya aljanna. Zai tsaya akan siradi ko zai zauna akan siradi yana shigar da masoyansa aljanna. Wa yadkhulu a'da'ahu nar, ya saka makiyansa wuta. Ka riƙe shiga makiya ba ruwa, ina gani zai tunkuɗa ki a wuta. In Ali ya kai ki wuta kin je, in ya baki aljanna ta ba yake so Ali. Tab, an taɓa wannan magana tsakanin su sai da wasu bayin Allah. Kamar an ba mu labarin wata baiwa Allah ya ta taɓa ko malam Turu ne a gaban sai ya ce saboda malam Turu fa kina iya asarar lahirar ki.
Muhammad Ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali bait Muhammad.
Shi kenan. Warawa bi isnadihi an Sulaiman al-A'mash, ya rawaito da irin nasa isnadin daga Sulaiman al-A'mash. An Jabir bin Muhammad an abihi Muhammad bin Ali an abihi an Ali bin al-Husaini an abihi al-Husaini قال حدثني أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا علي أنت أمير المؤمنين وإمام المتقين.
صل على وآل
محمد. Imam Ali yake ga Imam Zainu taran ya zauna ya je manzo Allah ya ce masa alkai ne amirul mu'minina kuma wa imamul muttaqina. Ya Ali anta sayyidul wasi, da kai ne shugaban wasiyai daga nan Adam zuwa Isa, wa warisi ilmin nabi ne, kai ne ka gaje ilimin annabawa ka kaf duk abin da wani annabi yake da shi ka gaje shi har nawa tun daga Adam duk wani annabi mursali yake da annabi to ka gaje ilimin sa gaba ɗaya ka iya shi. Kuma kaga wata Imam Ali ya taɓa da mahada ya ce da za a bashi kofin shayi kafin ya shanye zai iya rubuce duk littattafan da aka sauka wa da annabawa suna kansa, shi alaramma ne na dukkanin littafin da Allah ya saukar, ba iya Qur'ani ba. Ta gagare gasa ka gani ko? To shine sai ke ce mana yawwa wa waris ilmin nabina wa khairis siddiqina, kai ne zababban siddiqai, wa afdalus sabiqina, mafificin magaba wanda suka riga kowa zuwa ga alheri. Ya Ali anta zawji sayyidat nisa, Ali kai ne mijin shugabar matan talikai gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi wa khalifatu khairul mursalin, kuma kai ne khalifan fiyayyen mursalai. Wannan fa annabi ne yake zuga Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Ka gani ko? Ya Ali anta maulal mu'minina, kai ne jagoran mu'minai, wal hujja ba'di, kai ne hujjar Allah a bayana, alan nasi ga mutane ajma'in gaba ɗayan su. Yace Istaujabal jannata man tawallaka, aljanna ta wajaba ga wanda ya miƙa ma wilaya. Wasta haqqa dukulin nar, shiga wuta ya wajaba ya cancanta gawa man adaka, ga wanda ya ƙi ka Ali. Ya Ali, ya Ali, inji manzon Allah, wallazi ba'athani bin nubuwa, na rantse da wanda ya aiko ni da annabta, wastafani ala jami'il bariyati, ya zaɓe ni ga dukkanin gaba ɗayan halittu. Law anna abdan abidallah alf amin, inda koda a ce za a samu bawan da zai bautar Allah shekara 1000, ka gani ko, summa alfa amin, ya ƙara wata shekara 1000, ma qabbala Allahu dhalika minhu illa bi wilayatika wa wilayatil a'immati min waladika. Abin nan ya ce wallahi da mutum zai shekara 1000 yana bautar Allah, da rana baya cin abinci, azumi yake, da daddare bai bacci, sallah yake da karatun Qur'ani, ya shekara 1000 plus 1000 1000 yanzu yan siyasa ba suna haka ba, 4 plus 4 ko? To 1000 a tara da 1000, dubu nawa kenan? To da mutum zai wannan zangon bautar Allah kawai yake, ko neman kuɗi baya yi, amma Allah ta'ala, manzon Allah ya ce da shi wannan ibada da yayi Allah ba zai sa mata hannu ba sai in yana da ƙauna da sallamawa da miƙa wuya a gare ka ya Ali, in ji annabi Muhammadu, da kuma miƙa wuya ga 'ya'yanka, sai ya sallama maka ya sallama 'ya'yanka har zuwa sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida. To jama'a, wannan maganganu ne manzon Allah bai yake faɗa a tsakanin sahabbai tun kafin a ce an zo batun gadir, tun kafin a ce an zo batun gadir. Ka gani ko? To Allah kalla wannan kenan. Sai yake ce mana bidhalika akhbarani Jibril, haka Jibril ya ce mun. Ka san kila wani ya ce wannan daga gare ka ne ya Muhammadu ko daga Allah? To kamma mutum ya furta baki sai ya yanki numfashin su, ya ce musu, ya ce da Alin, bidhalika akhbarani Jibrilu, Jibrilu, haka mala'ika Jibril ya ban labari, ba ni ne na faɗa ba. Saboda haka duk abin da zaka yi a duniya ba sunansa ibada ba in dai ba Ali a cikin zuciyarka. Kaga wannan dalili ya jawo hatta annabawa wasu suka samu matsala a al'amuransu, kamar yadda na kawo annabi Yunus saboda Ali kifi ya haɗiye shi, ba wani kes. Fitowar Adamu daga aljanna da shi da Nana Hawa saboda Ali da Fatima ne, su ne shajara ɗin nan da aka ci. Allah ta'ala ya ce abin nan, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ahibba ahadukum an ya'kula lahama akhihi maitan fakarihtumu. To sun yi magana Ali da Fatima ganin girman matsayin da Allah ya ba su aljanna. Ita sai da Hawa ta ce ina ma ita ce Fatiman nan, ina ma dai ita ce Fatiman nan. Shi kuma ya amsa mata ya ce lallai kan ba haka ma dai ya kamata. Sai aka ce to ku fita daga aljanna, ku fita, ku fita, mun bata, in ji Allah. La ilaha illallah. Amma ba ka ce wai bishiya ya ci. An lura?
An kauda mutane daga kan wancan.
Aka bambanta ta, tana sakkowa duniya, da tana aljanna, tana shigowa duniya sai aka yi mata haila ta zo mata. Saboda me? A bambanta ta sai da Zahara. Sai da Zahara da ta zo duniya ta yi haila, daidai suke da Hawa? Ba daidai suke ba, an samu bambanci. To ta zo gidan da za ta gane ita daban take da sai da Zahara salamun alaiha. An lura? To wannan shine abin da ya faru, amma fa daga iyalan annabi, ba daga yan yama yama ba. Yan yama yama sun kawo wasu abubuwa na daban. To wannan shajara ita ce aka ci namanta, gulmar Ali da Fatima aka yi, aka ce to ku sauka, kuma Iblis ne ya sa su, kuma shi ma dama saboda Ali da Fatima ne ya kala'ance shi, saboda ya ce shi ba zai girmama Adamu ba, a ce shi ne shugaban kowa da kowa, kuma sannan a 'ya'yansa an sa shi ma zai girmama wani, yana nufin Annabi Muhammadu. Shi kuma Annabi Muhammadu zai kare a girmama mace, umarni ma za a bashi ya rinka ba ta girma, ita ce sai da sai alami. Saboda haka shi abadan bai sallama mai girmama mace ba. To kaga asalin gaban Iblis da Adamu shi ma saboda Ali da Fatima ne. To kaga ni wannan shi yasa ake fito mana da wannan abubuwa. Muna faɗin wannan ne liya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana. To shikenan sai ya ce mana mala'ika Jibril ne bizalika aka bani Jibril, Jibril ne ya gaya mun, faman sha'a falyu'min, wanda ya gana ma ya yadda, in ji Annabi Muhammadu. Ka gani ko? Wa man sha'a falyakfur, wanda kuma ya gana ma ya kafirci. Na isar da sako, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ba ala ibada ba sunanta ibada ba. Mutum zai tashi gobe kiyama badada, bai komai, bai je da komai ba.
Ba ibada kake ba. Komai gara kai ta adun gure kana da kai sallah da kin Ali a zuciya, gara kai ta adun gure kana ya sunan da wasan ta kwambo da waye. Dole sai kana son Ali Allah zai karɓi ibada, in ji Annabi Muhammad. Shi kuma ya ce Jibril ne ya gaya masa, wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wa rawa Muhibbuddin Tabari, Muhibbuddin Tabari ya kawo ruwaya bi isnadihi an Ibn Abbas qala, ya ce nazara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila Ali bin Abi Talib fa qala, wata rana manzon Allah ya dubi, yayi duba zuwa ga Ali dan Abi Talib, sai ya ce anta sayyidun fid dunya wa sayyidun fil akhirah, kai shugaba ne nan duniya kuma shugaba ne a lahira. Salli ala Muhammad.
وآل محمد.
Warawa Muhammad bin Rastam bi isnadihi an Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam lailata usrabi, ya ce daren da aka yi Isra'i da ni, ya ce utitu ala rabbi ko ataitu ala rabbi azza wa jalla, naje ga Ubangiji na bisa umarnin Ubangiji na mai girma da buwaya. Fa uhiya ilayya, aka yi mini wahayi, ka gani ko, fi Ali talatin, aka yi min wahayin abubuwa uku akan Ali, cewa ga wannan matsayin Ali ne. Menene wahayin abun uku? Aka ce innahu sayyidul muslimina, Ali shine shugaban musulmi, wa waliyul muttaqina, shine kuma jagoran mabiya Allah a umarni, mabiya Allah a hani, wa qa'id gurul muhajjalina, kuma shine jagoran masu tsofa ne gobe kiyama. Wa qala al Badakhashi shi ma ya ce aka raja Daru Qutni, Daru Qutni ya fito da abin nan fil Afrad, wani littafi ne da Daru Qutni din yayi ake kiransa da Afrad. Ka san yan izgili masu sukan hadisai masu faɗa da ya ce kaji wai Daru Qutni gina auduga fa kenan ko yanzu ba ana cewa jambulo anguwa, ko ana cewa gidan malam, ana cewa gidan mutum ɗaya, ana cewa gashi nan dai abubuwa da ake gawa. To in mazaunin wajen iya gawo batu, ai kaga za a iya misali da shi. To amma su ma na san suna faɗa ne haka dai dan raha, wai irin dai a za'afa dai abin da ake so a za'afa. To daɗa na'am, yau kaga gidan kankara ma ka gani daru salji, ka gani ko? To haka da yake ce mana wa qala Badakshi ɗin nan akaraja fi min akaraja Daru Qutni fi al Afrad, littafi ne da ya kawo mai suna al Afrad, an Ibn Abbas, daga dan Abbas, wal Hakim, da Hakim, anhu wa an Jabirin wa Aisha, daga Jabir bin Abdullah al-Ansari da kuma Aisha radiyallahu anhum, idan Allah ya tabbata a gare su, kalu ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya ce annahu ya ana sayyidu walad Adam, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu, wa Ali sayyidul Arabi, Ali kuma shine shugaban Larabawa. Qala ibn Hajar al-Asqalani rawal Bayhaqi annahu zahara ala ko zahara Ali min al-bu'di. Bayhaqi ya kawo ruwa cewa Imam Ali ya bayyana daga nesa, an tsaci manzo Allah suna wani waje zaune da sabai. Fa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sai ya ce hadha sayyidul arabi, wancan shine shugaban Larabawa. Fa qala Aisha, Aisha sai ta ce alasta sayyidul arab, ba kai ne shugaban Larabawa ba? Kun ga dai ala tikira da ko. Fa qala ana sayyidul alamina, ni ne shugaban halittu kaco kaf. Ali shugaban abin da ya jabi Larabawa, wa huwa sayyidul arabi. Wala wal Hafiz min Murdawaihi bi isnadihi ar-Rafi'i maula Aisha, daga wani mai suna Rafi'i, ana an ka an ce yantaccen bawan Aisha. Qala ya ce kuntu alaman, ai kuntu gulaman, kai afwa, kuntu gulaman akhdimuha, ni ina dan ƙaramin yaro ina mata hidima. Fa kuntu idza kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama indaha, in manzo Allah ya zo wajenta, akunu qariban, ina kusa da uadiha, saboda in taimaka mata, in miƙo min kaza, ebo min za, sayo min kaza. Fa bayyana ma Rasulullah, wata rana sai manzo Allah ya tsira aminci Allah tabbata a gare shi, za ta yi mun wata rana ya ce irja'a ja'in, wani mai zuwa ya zo, fa daqqal baba, ya kwankwasa ƙofa. Qala sai ya ce a fa kharajtu, sai na fita ilaihi zuwa mai kwankwasa ƙofar, ka gani ko? Fa idza jariyatun, sai gashi wata baiwa ce, ma'aha ina un, ta zo da ƙwarya muqaddi a lulluɓe, an yi stefilin ɗinsa. Qala sai ya ce faraja'atu ila Aisha, sai na koma wajen Aisha, kabartuha, sai na bata labari. Qala sai ta ce adkhalaha, sai na ya ce tace shigo da ita. Fadakaltu, sai fadakhalat, sai na je na shigo da ita. Fa wada'at baina yaday Aisha, sai ta aje wannan ƙwarya gaban Aisha. Fa wada'at Aisha baina yaday Rasulullahi, sai Aisha ta aje wannan ƙwarya lullubabbiya a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ja'ala ya'kulu wa kharaja jariya, sai manzo Allah ya fara ci, sai wannan baiwa da ta kawo wannan sako sai ta tashi ta fita. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sai ya ce Yana yin lauma ɗaya sai ya tsaya. Sai ya ce laita amirul mu'minin wa sayyidul muslimin wa imamul muttaqin indi. Ina ma dai sarkin mu'minai, shugaban musulmi, jagoran mabiya Allah, ina ma yana nan yanzu, ya akulu ma'i, mu ci tare da shi. Fa ja'a ja'in, sai ko wani mai zuwa ya zo, fa dakkal baba, muka ji an kwankwasa ƙofa. Wa ni Muhammad. Fa karajatu, wannan yaron sai ya ce sai na fita ilaihi zuwa ga mai kwankwasa ƙofa. Fa idza huwa Ali bin Abi Talib, sai na ga Ali dan Abi Talib ne. Kala, sai ya ce faraja'atu, sai na dawo, fa qultu, sai na ce ya Rasulullahi, hadha Ali, wannan Ali ne, ba wancan da kake faɗi ba ne. In ji wannan yaron ya ce Ali ne ya zo ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce masa, fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, Muhammad tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, ya ce masa adkhilhu, shigo da shi. Falamma da gala qala nabiyyu, da Ali ya shigo sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallama marhaban bika wa ahlan, marhaba da kai, barka da zuwa. Laqad tamannaituka marrataini, na yi burinka har sau biyu nake faɗa, ina ma kana nan. Hatta law abata'ata alayya, da kai jinkiri baka zo yanzu ba. Yace la sa'altu Allah bilal ladhi, da nan daga hannu roki Allah azza wa jalla mai girma da waya an yi atibika ya kawo min kai Ali.
اللهم صل
Yace ajlis fa kul ma'i, zauna mu ci tare. Sai aka zauna. Wannan ba aya bace da alama? To shikenan, mun gode ya Allah. Warawa a Sibd bin al-Jawzi, Sibd bin al-Jawzi ya kawo bi isnadihi an bin Abbas qala ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila Ali bin Abi Talib alaihi salam fa qala qul lahu anta. Abin da ya shafi ya aike ni wajen manzo Allah, ya ce manzo Allah ya aike ni wajen Ali, ya ce mana, ya ce min in ka je ce ne da shi Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
وآل محمد.
To ki buɗe mana littafin man. Ya zaki mana rawar karatu? Ya ce masa in ka je ka ce ka gaya masa wata magana, ga magana na an faɗa, ita kuma za ta yi mana ruwa. Ko so ki mu tashi haka? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah ga dafa mana. Zama wa ali Muhammad. To shikenan, ina jin kila ta ga kila wani walin ne ya ce Allah sa dai mu tashi yanzu da wuri ko? Mana sani ko kai addu'a ne ka ci da rufe mana karatun, ina jin mana sani yana zai tafi kasuwa. To shikenan yanzu na'am, yau ba kasuwa? Ma salata ala Muhammadin wa alihi. Yau gadir ko? Zanna ala Muhammad wa ali Muhammad. To shikenan, wannan karatu muna yin sa ne kamar yadda na faɗa cewa liya halika man halaka an bayyinatin wa Yahaya man hayya an bayyinatin. To hujjoji ne ake kawo mana dangane da abin da ya shafi imamuna Ali alayhi salatu wassalam. To karatu yayi karatu kuma yana daɗi, ita kuma waccan baiwa Allah ta mana rowa. To inda ya ce mata ɗin nan ka ce masa anta, bari mu tafi wani ɓangare, ai in dama ta iya ko? Bahaushe ya ce sai a koma ko in hagun ta iya ko? In mu dama an lura anta abin nan ari imamul barada. Allahu akbar. Wannan karatu kin mana ita. Zan da Muhammad wa ali Muhammad. To shikenan, mun gode ya Allah Maɗaukakin sarki wanda ya azurta mu da wilaya. Babu abin da ya shafi kokonto, babu shakku kan abin da ya shafi matsayin imamuna Ali alayhi salatu wassalam. Kuma wannan ni'ima ta Allah Maɗaukakin sarki da falala mun same ta ta dalilin jagoran mu Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya ya kuma bar mu tare da shi duniya da lahira. Kada ya jarabce mu da abin da yake jarabtar masu faɗawa hatsarin rayuwa, abin da ya shafi fitunuwa a bar tafarkin daidai. An lura? To wannan kenan. Saboda haka gan muke daman da tsaya domin na san an ta sayi din fidur yawa. Gashi nan ta buɗe ta ga dama. Ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ana jin hasara riƙe kan wata ka a tafi.
Yace ka ce maza kai ne shugaba a nan duniya wal akhirah. Man ahabbaka faqad ahabbani, wanda ya so ka ya so ni, man abghadaka faqad abghadani, wanda ya ƙi ka ya ƙi ne. Warawa bin Asakirin ɗin nan an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana, ya Ali, anta sayyidi shababi ahlil janna, kai ne shugaban abin da ya shafi shababu ahlil janna. Ba ana cewa da Imam Hassan da Husaini shugaban matasan aljanna ba? To kai sayyidi abin da ya shafi shababu ahlil janna ne aidan, tunda ya ce mana akwai inda ya kawo wannan batun cewa da abin da ya shafi Hassan da Husaini sai dai shababu ahlil janna ce, cewa abuhuma khairun minhuma, babansu shi kuma ya fi su. An lura? To kaga wannan batu zai fito ana Ibni Asakir din da ya kawo wannan. Yawa warawa bi isnadihi an Aisha qalat kuntu qa'idatun inda annabi, wata ina zaune wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama, id dala Ali, sai Ali ya bullo alaihi salam. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallama hadha sayyidul arab, ya ce wannan shugaban. Fa qultu, ya ce ya rasulullahi alasta sayyidul arab? Duk inda aka faɗa dai kaji ta faɗa. Qala ana sayyidu walad adam wa hadha sayyidul arabi. Wa rawa bi isnadihi an Abi Sa'id al-Khudri qala qala rajulun ya rasulullahi anta sayyidul arab. Wata rana wani mutum ya ce ya manzo Allah, kai ne shugaban larabawa. Qala la, sai manzo Allah ya ce a ba ni ba ne, ana sayyidu walad adam, ni shugaban bani adam, ƴaƴan adam ne. Wa Ali sayyidul arabi, Ali shine shugaban larabawa. Wa innahu la awwalu man yanfaddu al-gubar an ra'asi, shine farkon wanda zai fara karkade kura akan sa yawmul qiyama, ranar kiyama. Ma'ana shine farkon wanda zai fara tasowa ranar kiyama. Ila wani ya ce annabi Muhammadin fa, ai sha'ani na Allah da annabi ne wannan ranar. Warawa bi isnadihi an al-Husayn bin Ali qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya Anas inna aliyan sayyidul arabi. Faqalu alasta sayyidul arab? Sai suka ce ba kai ne shugaban larabawa ba? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ana sayyidu walad adam wa Aliyu sayyidul arabi. Warawa al-Khatib bi isnadihi an Dawud bin Rashid haddathani abi qala kunti yawman inda al-Mahdi, wata rana ina wajen Mahdi. Jama'a magana fa ta zo. Yawwa, shi wannan ba Allah ya ce wata rana ina wajen Mahdi, fa zakartu Ali bin Abi Talib, sai na ambaci Ali dan Abi Talib. Fa qala al-Mahdi, sai Mahdi ya ce haddathani abi, babana ya gaya mun, an jaddi, daga kakana, an abihi, kakana daga babansa. Waye baban Imam Mahdi? Hassan al-Askar. Waye kakansa? Ali al-Hadi. Waye baban kakansa? Muhammad al-Jawad. To ya ce babana ya gaya min daga kakana, kakana daga babansa. Me ya ce masa? Yace masa an ibn Abba an qala qala kuntu inda nabi sallallahu alaihi wa sallama wa indahu ashabahu hafina, a wajen sahabbansa suna kewaye da shi. Sai ya ce masa id da kala Ali, sai Ali ya shigo bin Abi Talib. Fa qala lahu nabi, sai manzo Allah ya ce masa sallallahu alaihi wasallam ya Ali innaka abqarihim, Ali kai ne tauraron su. Qala al-Mahdi, Imam Mahdi sai ya ce ai sayyiduhum, abqarihum ma'ana ai sayyiduhum. Yace manzo Allah yana nufin kai ne shugaban su ɗin nan mu. A gaban sahabbai fa ana zaune ba, sahabbai sun kewaye manzo Allah, sai Imam Ali ya zo, yana zuwa manzo Allah ya ce kai ne shugaban su ya Ali. Jama'a akwai wani bata lokaci ana sai an sha wata wahala. Shikenan. Warawa ibn Hajar Asqalani bi isnadihi an Anas radiyallahu anhu marfu'an, hadisin wai marfu'i ne. Allura to dai ya zo wajen mu umma ya ce idza kana yawmal qiyama, in qiyama ta tsaya, ya ce wa za ali munbarin, za a dora mun munbari tuluhu 30 milan, da tsawansa mil 30, tsawansa zan hau kai tsawo ba mil 30. Sun mayu da abi Ali, sannan sai a kira Ali, ba bani in kira ba, ba udu sai a kira Ali, an mun munbari ina kai a kiyama, tsawansa mil 30, sai a kira Ali, bai yajlisu dunahu, sai ya zauna a wajen bimirqatin, a wata abin da ya shafi matattakala. Yake cewa fa ya alamul khala'iqu anna Muhammadan sayyidul muslimina. Anan halittu sai su san cewa lalle annabi Muhammad shine shugaban musulmi, wa anna aliyan sayyidul mu'minina. Umma salli ala Muhammad. Idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, musulmi sunansa, bai zama mumini ba sai ya ce ya hada da aliyin waliyillah, sannan ya cika mumini. Shi kuma Ali shine jagoran dukkan amirul mu'minin kenan. To shine abin da wannan hadisi yake nufi. Ku yi haƙuri jama'a, mun kusa tsayawa.
Kan wani ya ƙara mana tamanni. Warawa bi isnadihi an al-Musayyib bin Abdurrahmani wa kana mimman shahida al-Qadisiyya. Wata kwami ne da aka yi da ake cewa ya je yana daga cikin wanda suka je wata waƙiya ta Qadisiyya. Kala ya ce ataitu Huzaifatu radiyallahu anhu, na je wajen Huzaifa yadda Allah tabbata gare fa aqbala abin nan yuhaddithuni, sai ya fuskance ni yana bani hadisi an abi waqa'i na waqi'o'i kala kala bayan Qadisiyya, waqa'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kala ya ce lamma tahayya Ali yawm Khaybar, lokacin da Ali ya kimtsa ranar Khaybar za a tafi, ya zabura zai tafi lil hamala wajen karɓar, ya karɓi tuta zai tafi abin ɗaya yunkura ga nauyin da aka ɗora masa zai je sauƙi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ya Ali bi abi anta, an allura wallazi nafsi bi yadihi anna ma'aka man la yakhdhuluka. Ali, fansata ran babana, bi abi anta, fansar na fanshe ka da ran babana. La ilaha illallah Muhammad ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Wa ali Muhammad.
Ta kuma ɗaukiya fansar ka raina da baba ran babana. Sai ya ce masa tare da kai akwai wanda ba zai juya ya baka baya ba, tare da kai akwai wanda ba zai taɓar da kai ba. A gani ko? To shine sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kai kaga wannan hikima da bi abi anta wallazi nafsi bi yadihi annama aka man la yakadhalika, na rantse da wanda raina yake ikon sa, tare da kai akwai wanda bai tabar da kai ba. Hadha Jibrilu, kaga Jibrilu nan an yaminika a damarka, bi yadihi sayfun, yana ɗauke da takobi shi ma, law daraba bihi aljibal, takobin nan ta hannun Jibril da zai saru dutse da ita. An lura ya ce laqad ta'aha, in ya sara dutsen sai ya raba shi gida biyu, duk girman dutse. Fasta bashara Imam Ali ya ce masa kai muna maka bishara bin ridwan, da yarda ta Allah, wal janna, da aljanna. Ka gani ko? Fasta Bashir kenan bil janna, bin ridwan wal janna. In muna maka bishara da yardar Allah da aljanna. Ya Ali, ya Ali, innaka sayyidul arab, kai ne shugaban Larabawa, wa ana sayyidu walad Adam, ni ne shugaban abin da ya shafi 'ya'yan Adam. Ka gani ko? Kanduzi ya kawo da nasa sanadin. Qalan nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah ya ce qalu anta ya rasulullahi, qala ana sayyidu walad Adam wa Aliyu sayyidul arab. To yake na matan da ya kare, bari mu karasa fagen da muka ɗauko. Rawa abin nan Mersar ya ce mana ya kawo batu a alal Hamdani ko daga Ali Hamdani, ya ce an ibn Abbasin qala da ani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qala li, watan ya kira ni ya ce mini ubashiruka anna Allah ta'ala ayyadani bi sayyidil awwalina wal akhirin, ni Allah ya taimake ni da shugaban na farko da na ƙarshe. Ka gani ko? Kuma wal wasiyyi na shugaban wasiyai waye shi? Ce Aliyu. Faja'alahu kufu ibnati, ya sanya shi ne kufu'in ƴata duk duniya daga Adamu zuwa Isa Almasihu. Ƴata ba ta da kufu'i da baya albada, ba ta da mijin aure a wannan duniya. Fa in aratta an tamfa fattabi'u, in kana so ka amfani rayuwarka ka bi shi, in ji manzon Allah. Ya ce da abin da ya shafi wannan bawan Allah Ali Hamdani ko. To shikenan, wannan shine ƙarshe. Sai ya zo mana wani babi da ake cewa Aliyu Imamul Bararati wa Waliyul Muttaqina. To za mu ƙyale a nan go mu yada zango. Shi daman karatun Gadir karatu ne na dahar. In yi za a yi ta yi a ce wannan karatun za mu yi ta yi a wannan makarantar har mu bar duniya, ba za mu ƙure karatun Gadir ba. An lura? To shi yasa muke cewa mu dage mu rinka ɗan taɓawa, mu rinka ɗan taɓawa. Rashin taɓawa yana jawo taɓewa, domin a rashin tayi akan bar araha, a rashin kira karen bebe yake ɓata. To in ana taɓo irin waɗannan karatuttukan, wasu sukan tafiya makaranta su je su ta dubawa, su ta dubawa. Duk wannan abin da muka faɗa ka je wayo ne na manya-manyan malamai gida da waje, mafi yawan ruwaya mata malaman ahli sunna ne. Ka gani ko? To saboda haka muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya azarta mu da wilayata Amirul Mu'minina, ya sanya mu kuma daga cikin abin da ya shafi mataimaka na ɗan Imamu Ali Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah, ya ƙara wa jamhuriyar musulunci ta Iran wadda suka ɗora a wannan Tafarki na wilayata Amirul Mu'minin alayhi salatu wassalam suke tafiya ala khatt Ali bin Abi Talib, awwalan khatt Rasul sallallahu alaihi wa khatt Ali bin Abi Talib wa khatt Hasan Mujtaba wa khatt Imam Hussein alayhi salatu wassalam, kuma ƙarƙashin jagorancin sahib al-asr wa zaman arwahuna lahu fida. Wannan abubuwa da suke faruwa tsakanin Iran da Isra'ila, Allah ka sa kan baɗi wannan muna so ma kafin Ashura ta zo ya zama Allah ya sa ba America babu Isra'ila. Allah madaukakin sarki ka kaddara mana kafin baɗi wannan, Allah madaukakin sarki Isra'ila sai labarai. Allah ka sa kafin baɗi wannan Najeriya wannan tsarin na kafirci ba na Allah da Annabi ba shi ma ya zama mana labarai. Sai dai a faɗa yara a ba su labarai. Allah sa zuwa baɗi wannan in aka ce a Najeriya da shinkafa tana wahala ko wani gidan ba a iya ƙoshi, kan baɗi wannan Allah ta'ala ka sa Najeriya ta zama haka. Wani yaron sai an yi ƙoƙari za a ganar da shi ma me yunwa ko rashin abinci ko rashin sabulun wanka, ko kuma ya ji labarin an ce da mutane sai dai mutum ya kama gidan haya ya zauna duk shekara ya ba da kaza, ba gidajen ce a kawai dai yanayin mulki tsari na azzalama mahukunta kaza kaza gashi waye da an lura. Allah ta'ala ka dafa mana ka yanta al'umman nan darajar Imamu Ali alayhi salam, dan sirrin da yake tsakaninka da Muhammadu Rasulullah, dan sirrin da yake tsakaninka da wannan rana ta Gadir. Allah madaukakin sarki ka yanta rayuwar mu daga kunci zuwa ga faraga. Allah madaukakin sarki daga rashin lafiya zuwa ga lafiya, daga fituna zuwa ga nutsuwa. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, ka taimaki jagoran gwagwarmaya Sayyid Ibrahim Zakzaki. Wannan balbalin bala'i Allah ya ƙara wa Isra'ila da Amerika, ka ƙara tsurar da su, kamar ce da su kadimai ga al'umma annabi Muhammadu. Da su hadimai ne, rusa al'umman musulmi suke da masallatai da gine-gine. To Allah kamar da su kadimai, kamar da su magina, idan a kira su su yi gini, a sa su gina masallatai, su gina makarantu, su gina har kasuwanni da asibitoci, a rinka biyan su kuɗin ƙodago, domin su suna maɗaukaka. To addinin musulunci yana ƙasƙanta, amma in suna ƙasƙantattu addinin musulunci ya ɗaukaka. To Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ƙasƙanta waɗannan Yahudawa, ka ɗaukaka addinin musulunci da al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ina tunanin cewa za mu yi hada zango a nan gurin, da fatan Allah ya bamu da amirul mu'minin duniyar mu da lahira, ya albarkaci rayuwar mu, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu waɗanda suke da buƙatu a cikin mu akwai su da yawa, da wanda suka zo nan da wanda suke a nesa, Allah ka biya buƙatu. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Assalamu alaika ya amiral mu'minin wa wasi rasul rabbil alamin, wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyibin tahirin, ma salatu ala muhammadin wa ali muhammad.